بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1445, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 8 ga watan uku shekara ta 2025 a lissafin Turawa. Za mu ci gaba da karatunmu na iyaye mata da muke yi a wannan gari na Kumo Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya, wanda yau insha Allah ta'ala za mu ɗora akan maganar da muka bari jiya. Mun tsaya akan hukuncin mace za ta iya ɗaukan wani abu a cikin dukiyar mijinta ko kuɗin mijinta ta yi amfani da shi a gida ko da ba da izininsa ba. Muka ce ya halatta saboda hadisin Hindu bintu Utba, matar Abu Sufyan, ta kawo kuka gurin Annabi cewa inna Aba Sufyan rajulun shahiha, Abu Sufyan mutum ne mai rowa, baya bani abin da yake isa ta ya isi 'ya'yana, amma ina ɗauka a cikin dukiyarsa na yi amfani da shi bai sani ba. Wanda Allah ce khudhi ma yakfiki wa waladuki bil ma'ruf, ki ɗauka abin da zai ishe ki da 'ya'yanki ta hanya sananniya ba tare da almubazzaranci ko mugunta ko ƙeta ba. Kenan mijin da ya zama baya ciyarwa, baya ɗaukan nauyi, baya kulawa, baya yin abin da ya kamata yi, kuma tsautsayi ya sa kuɗinsa ya biyo ta gabanki, to in kin ɗauka kin yi amfani da shi a kan buƙatar gida ɗan kaɗan dai ba mai yawa ba, wannan ba sata ba ne kuma ba haram ba ne, amma ya zama akan hidimar gida ne, akan hidimar gida ne, akan hidimar 'ya'ya ne. To yau kuma za mu ɗora akan muhimmancin mace ta rinƙa yin sadaka ita. Na fara bayani amma ban gama ba. To amma sadakar, shin mace za ta yi dole sai mijinta ya yarda ta yi sadaka ko bai yarda ba ma za ta iya yi? Ana faɗa kamar yadda riwaya ta zo, ba za ta yi ba sai da yardar mijinta. To amma zance mafi inganci, akwai riwayan da sun tabbatar da mace tana da cikakken 'yancin da za ta iya yin sadaka da kuɗinta ko mijinta ya sani ko ya yadda ko bai yadda ba. Wannan shine ra'ayin aksaru ahlil ilm. Mafi yawan malamai sun halatta wa mace in tana da kuɗinta ta yi sha'aninta da kuɗinta, ta yi sadaka da kuɗinta, ta ba wanda za ta bayar da kuɗinta. Saboda ana da matsala, wacce tana da kuɗi ta ce tana so za ta sayi gida, mai gidan ya ce ba za a siya ba. Wacce tana da kuɗi ta ce tana so za ta sayi abin hawa, mai gidan ya ce a'a. Wacce tana da kuɗi ta ce za ta biya wa ‘yarta a kai ta umra, uban ya ce ba za a biya ba. Wacce tana da kuɗi Za ta yi wata hidima, za ta gyara ɗakinta, za ta yi kaza, mai gidan ya ce ba za a yi ba. Ana samun irin waɗannan matsaloli da kuɗinki ba kuɗinsa ba, kuma ya hana ki. Kuma in ya zo ya ga kin yi wani abu ki gaya masa ba da kuɗinki, wataƙila ma ya zo ya ce zai sallame ki ko ya ci mutuncinki. To wannan gaskiya ba daidai ba ne, kuskure ne. A bisa ra'ayin mafi yawan malamai sun halatta wa mace ta yi tasarrufi da kuɗinta, ta sayi abin da za ta siya, ta ci abin da za ta ci, ta ba wanda za ta ba wa, ko mijin ya sani ko bai sani ba, ko da yaddarsa ko ba da yaddarsa ba, tun da dai kuɗinta ne, tun da dai kuɗinta ne, albashinta ne, kuɗin zakkatta ne aka bata, ubanta ne ya turo mata kuɗi miliyan kaza, 100,000 kaza, ita ta yi sana'a ta tara kuɗinta, to a bata dama ta tasarrufi da kuɗinta. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa karhan wala ta'dhuluhunna litazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina wa 'ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera. Da faɗin Allah innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradu Allah qardan hasana yudha'afu lahum wa lahum ajrun azim. Wannan aya Allah ya ce ya kwanda kai imani bai halatta gare ku ba ku gaji mata a dole. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Shi ma na akwai kisarsa da bayaninsa wata rana insha Allah za mu zo mu yi magana akan an tare su nisa karha. Sannan an hana namiji ya ƙwace dukiyar mace da Allah ya bata, tazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, ko dukiyarta da ya bata ko sadakin da ya bata ya karɓe ya hana ta amfani da shi, sai dai in ta zo da alfasha, tana aikin banza da kuɗin, tana barna da kuɗin. Allah ya ce ku zauna da matanku bil ma'ruf, ta hanya sananniya a shari'a, amintacciya a shari'a, yardajjiya a shari'a. Kar ku matsanta musu, kar ku takura musu, kar ku kuntata musu, kar ku jefa su hali na wayo Allah ni yasu. Idan kun kyamaci matan, in ji Allah, wa in karihtumuhunna, to da sannu za ku kyamaci abu ku a wajen ku nuna ba kwa so, amma kuma Allah ya sa wani alheri mai yawa a ciki, wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera. Aya ta gaba a cikin suratul Hadid, Allah ya yabi maza masu sadaka, ya kuma yabi mata ma masu sadaka, masu bawa Allah bashi suna jiran a kiyama Allah ya biya su. Da maza da mata aka ce, yaya mace za ta yi sadaka wani zai ce wai kar ta yi, ke ba ki da hankali, ke kin san zafin kuɗi ne, haka kawai ki zo ki ɗauki kuɗinki kina ta bayarwa, to ban yadda ba. To ina innal musaddiqina wal musaddiqati. Allah ya yabi mata masu sadaka da maza masu sadaka. Ita ba ta so ne ta shiga aljanna ta samun ta dalilin yin sadakar? So yana da kyau mata maza su gane iyakarsu da damar da Allah ya ba su da kuma abin da bai ba su ba. A hadisi akwai riwayar Imam Bukhari da Muslim, riwayar Abdullahi dan Abbas. Wata rana manzon Allah ya fita da shi da Bilal, kharaja wa ma'ahu Bilal. Shikenan yana yi musu wa'azi su mata, sai ake tsammanin kaman sautinsa baya isa gare su. Fa wa'azahunna wa amarahunna bis sadaqati. Annabi yayi wa'azi wa mata ya kuma umarce su da sadaka. Wannan yana nuna mana manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam a da'awarsa bai bar mata ba, bai ƙyale mata ba, su ma yana musu wa'azi. To ba daidai ba ne in an zo da'awa, idan an zo karantarwa, a rinka mantawa da mata, ya zama duk abin da za a yi kawai maza ake yi wa, ba a yi wa mata. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Tunda sau da yawa mun sha karanta hadisi sai a ce annabi ya yi wa mata wa'azi kamar yadda yake yi wa maza ma wa'azi. Fa wa'aza kunna, ya yi musu wa'azi. Da haka masu da'awa ya kamata su rinka kula da mata don gyaruwar matan ai gyaruwar al'umma ne. Amma a bar mata ba su da aiki sai zuwa gidan kiɗa da gidan rawa. Ga su nan duk sun cika TikTok da YouTube, suna ta shakiyanci, suna tsiya, ba sa zuwa makaranta, sai dai a tafi masallacin juma'a ta yi wa maza wa'azi, a tafi wa'azin garuruka da ake ta yi, ana ta yi wa maza, ba a yi wa mata wa'azi. Ba daidai ba ne. Wallahi in aka ƙyale mata ba a musu wa'azi za a halaka, kuma gidajenmu za su lalace. To shi yasa idan kun lura da'awar annabi akwai muwazana, akwai balance, yayi wa wannan, yayi wa wannan, yayi wa wannan, yayi wa wannan. Ku kula da kyau, ko dai mata yan uwansu su musu ko kuma maza su musu. To a cikin wa'azin da annabin yayi sai ya umarci mata ya ce su rinka sadaka. A take sai mace ta ciro ɗan kunne fa, saboda ba ta da kuɗi, ɗan kunnenta da yake na kuɗi ne ko na zinari ne, zobe, tana jefawa a cikin rigar Bilal. Wannan kuma yake nuna cewa idan mata sun saka hijabi sun lulluɓe jikinsu ba laifi ba ne in namiji ya shiga cikinsu ya karɓi wani abu, ko ya wuce ta cikinsu ko ya karɓi wani abu. Kuma ba laifi ba ne namiji ya zo yana karɓan wani abu a wajen mace ko wajen mata, tunda yanzu nan kun ga ai Bilal ne rigarsa ya ɗaga suke ta jefa masa ɗan kunne ne, zobe ne, sarƙa ne. Ka Allahu akbar, matan sahabbai akwai imani. Da annabi ya ce ai sadakar saboda tsabar su samu ladan sadaka, ɗan kunnen su suke ta cirewa, saboda in an gama sai a kai ɗan kunnen kasuwa a sayar, a mai da shi kuɗi, a yi wa musulunci aiki. Yanzu tambaye ku, lokacin da suka yi ta cire ɗan kunnen nan suna bayarwa, suka cire zoben nan suna bayarwa, sun tambayi mazajensu? Ba su tambaya ba. To ashe ya halatta mace ta yi sadaka ko mijinta bai sani ba. Ko waya suka yi ta bugawa suka ce zan ba da zobe na, wannan ta ce zan ba da ɗan kunne na. A'a. To wannan shine hujjar malamai bayan ayoyin da na kawo da ke nuna cewa to ai mijinta ne sai mata ɗan kunnen, ai mijinta ne sai mata sarƙar, ai mijinta ne sai mata atamfar, ai mijinta ne sai mata kaza. Eh, tabbas shi ya sai mata. Amma duk lokacin da namiji ya sayi wani abu ya ba wa matarsa, to ya mallaka mata. A lokacin mallakan wannan abun ya tashi daga hannun mijin ya dawo hannunta. Hukumar tasarruf, tasarrufi da wannan kaya ya zama nata. Kamar misali ya sai miki hijabi, to shikenan kuma ya zama naki, yanzu ba nasa ba ne, bai da magana a kai. Idan mijinki ya sai miki mota har ya ɗauka ya baki, inda ya baki, to ko ya sake ki ba zai karɓi motar nan ba, ko sakin ki yayi. Idan miji ya sai miki keken ɗinki ya mallaka miki ya danka miki, ko aurenki ya mutu to ba zai karɓa ba. Idan miji ya baki gida, inda ya mallaka miki ya ce gashi na baki na mallaka miki, to ko ya mutu wannan gidan baya cikin gadonsa, kada 'ya'yansa su zo su ce a ba su wannan gado ne.
Idan miji ya sai miki kayan ɗaki, in dai ya mallaka miki ya ce naki ne, to shikenan mallakar ki ne yanzu. To ko aure ya mutu ko kuma shi mai gidan ya mutu da kansa, to kaya fa naki ne. Kada a zo maganar rabon gado, ‘ya'ya su zo su ce za su ƙwace wannan kayan ɗaki, ko su ce za su ƙwace wannan keken ɗinki, ko su ce za su ƙwace wannan gida da ya baki. Ina so mata su kula da wannan magana, tana da muhimmanci, saboda ana cutan mata da yawa. Matuƙar mai gida ya mallaka wa mace, in dai ya mallaka to ya zama nata, mallakarta ne, baya cikin gado, baya cikin na sauran yara. Musamman matan masu arziki sukan yi musu abin alheri, abin arziki, suna zaune da su. Ya sai miki mota, wataƙila ya baki wasu maƙudan kuɗi, ko ya miki kaza, ya miki kaza. Bayan ya mutu, to kar a zo a tattare miki kayanki, a'a, ki ce waɗannan dunnawa ne ya bani. Dan ana mana fatawa, malam ai mai gidanta ne, wance ya mutu, amma kafin ta mutu ya sai mata cokala, ya sai kwanuka da kofuna, wata ran ta ce gadonta ya lalace, ya ce ya canja mata kayan ɗaki, ya mata kaza mata kaza, to yanzu ya mutu. Malam ai ba ita ta zo da shi daga gidansu ba, da haka za mu tattare za mu sa shi a cikin kayan gado. A'a, ai ya riga ya mallaka mata, ai ya riga ya bata. Kun riƙe wannan hukuncin ko? In na zo tambaya za a bani amsa ko? To maza ya kamata su kula da wannan, su gane wannan. Yanzu wannan ɗan kunnen da matan suke bayarwa, da zoben da matan suke bayarwa, da sarƙar da mata suke ta ba da sadaka wa annabi Bilal yana karɓa. Waye ce muku ba mijin ba ne ya siya? Ai ba mamaki mijinta ne ya sai mata. Babu dalilin da ya nuna cewa ba mijin ne ya siya ba. To kenan mace za ta iya tasarrufi da koda kaya ne da mijinta ya sai mata, tunda nata ne. Abu in ya zama naka ba za ka iya kyauta da shi ba. Amma mai gidanki sai zo ya hauki da fada saboda kin ɗauki wata tsohuwar atamfarki kin je kin ba wa wata talaka, ko wata ƙanwar mahaifiyarki ta zo ba ta da rigar sawa, kin ɗauki riga, aikin banza, ya za a zo ki zo ki ta kyauta da kayanki, wallahi ni ba zan yadda ba, ina ta wahala, ina kaza. Wannan idan ya ga kin yi almubazzaranci, ai mun taɓa yin karatu ma akan wannan, mun yi bayani irin matan da suke ɗaukan kayan suna ta kyautarwa, suna ta kyautarwa. Wannan in ya shiga da keta da mugunta kenan, shine bai halatta ba. Wata kanwar ki ne ta zo kika ga bata da hijabi, ɗauki cikin naki wanda mai gidan ke sai miki. Kuma in banda ma namijin wannan zamani, kayi wa mace kayan lefe akwati 12, kayi wa mace kayan lefe akwati kaza, wai bayan ka sake ta sai ka ce dan ubanki ki haɗa min kayana ki dawo min da shi. Wannan wani irin hauka ne? Wannan mutum ya yi kyauta ya ƙwace kenan. To ita kuma amfani da ita da kaifa, ita cin moriyarta da kai, tana budurwa ka mai da ita bazawara, ka canja mata halitta, ta fara tsufa, ta maka hidima wa 'ya'yanka, kashi fitsari ta yi ta fama da shi, kai ma da baka da lafiya ai ka yi ta kashi da fitsarin, duk ita take kulawa. Ta haihu, ta yi jego, ta yi kaza. Yanzu duk wannan wahalar da mace ta yi, wai idan ta zo saboda an yi rabuwa ba mai daɗi ba, wai namiji sai ya ce wai a tattaro masa kayansa. Haka wata baiwar Allah wannan masifa ya same ta, ita da aka zo auren mijin ne ta mata yan hidindimu, yayi kaza yayi kaza, ya hana iyayenta su yi. Wallahi da ya sake ta ko allura bata fita da shi ba, ya ce tattara matsiyaciya ki fita ki bar gidan nan, daman baki zo da komai ba. Haka ta tafi zawarcinta, ba ta da gado, ba katifa, ba tsohon kujeru, ba kayan kicin, ba komai. Irin wannan tonan asiri da tonan silili me amfaninsa? To wannan ta sa wasu matan in namiji ya ce zai mata kayan aure lokacin zai aure ta, sai ta ce a'a bari zan yi, iyayena za su yi mini, saboda gudun gorin namiji. Halal ne ya miki, kuma namiji mai wannan mai kamala kenan. To amma tun da ya riga ya mallaka miki, yanzu za ka zo ne ka yi wa mace wannan kaya, Ƙwace gadonta, ka ƙwace bargonta, ka ƙwace katifarta, ka ƙwace kayan kicin ɗinta. Idan ka auro wata bazawara ko ka auro wata matar ko wata budurwar, za ta yi amfani da wannan kayan ne? Ba za ta yi ba ai. Akwai wata mace da za ta zo ta ci gaba da kwanciya a katifar wata tsohuwar mata? Akwai mai wannan? Sabo za ta zo da shi nata. To in ban da mugunta ba ta irin ta namiji, meye na karbewa kayan? Ai ba ta da mutunci, ai ta yi mana kaza, ai daman kaza kaza. Ai kai namiji ne, kai mai kamala ne, kai dattijo ne, ai sai ka nuna dattako. Allah da ya ce idan za a saki mace a haɗa mata da kyautatawa. Allah ya ce idan kun sake su to ku yi musu ihsani. In ka sake mace ka ƙara mata da kyautatawa. Yau namijin wannan zamani bayan ya saki mace sai ya zagi iyayenta kuma ya ƙwace kayanta. Kai da aka ce in ka sake ta, a saurara, a daina magana, ba sai an yi magana ba, kawai a karɓa. Tawalu ga Allah anani ko hokka sai jaɓa canji ma da tawalwa. Ka ɗauka ka bata, ka ce ka ƙwace. Allah ya ce ka kyautata mata, ka baƙanta mata. Kyanta fa yanzu kamar mai kuɗi attajiri wanda yake da hali, in ya sake matarsa, kyanta ya sai mata ƙaton gida ma, ya ce ga wannan takardun wannan gidan na baki. Kin ga ba a yi rabuwa Allah ya tsine maka, Allah ya maka kaza ba. In za ka sake ta, ka sai mata wata mota Hiace, wata bus, ka ce ga wannan saboda zafin zawarci, ki je ki bar a rinka tuka miki, kya samu na kashewa. Don Allah ba za ta yi zawarci mai daɗi ba. In ka sake ta, in za ta tafi ba taba zuwa aikin hajji ba, ka ce kawo fasfanki. In lokaci yayi zaki aure, mijinki in ya baki dama ki tafi aikin hajji, na biya miki bana. Ga takardar ki ta saki, ga kuma kujerar Makka. Ba za ta ji daɗi ba? Ko da ta ƙi karɓa ta yi zuciya, amma dai mijin ya kyautata. To amma mazan ba sa yi, sai dai a yi ta surutu, a yi ta rashin mutunci. Wallahi yanda ake rabuwa da mata, mazajenmu saki ma ba su iya ba. Sakin mace, yanda ake sakin mace a rabu da ita, wallahi ba su iya ba. Ka zo da mace ka gama wahal da ita, ta azabtu a kanka, ta maka ‘ya'ya, ta maka waye, abubuwa da yawa duk ita ta yi. Amma idan an zo rabuwa ka manta da duk alherin da ta maka. Kuma ga wata ɗabi'a da maza suke yi ta rashin imani, ɗabi'a da wasu maza suke na rashin imani, na rashin tausayi, na rashin jin ƙai, raba mace da 'ya'yanta. Wallahi wata mace ta ce tun tana shayar da ɗanta mijinta ya sake ta, yau shekara kaza mijin nan bai taɓa bari ta ga ɗan nan ba, ya ƙwace yaron. A wace aya, a wace hadisin, a wane maganan malamai kuka samu dalilin da in kun saki mata za ku riƙe 'ya'ya ku hana su ga 'ya'yansu? Asali ma fa idan an saki mace fa ita za ta riƙe ɗanta ƙarami a hannunta. Almar'atu ahaqqu bi waladiha ma lam tankihi, haka annabi ya ce. Mace ita ta tafi cancanta ta riƙe ɗanta in dai bata yi aure ba. Amma yau in an yi aure korar kare ake wa mace. Kar ki ɗaukan mun ‘ya'yana, zan ci mutuncinki. In kika tafi mun da yaro na sai na ɗaure ki, na ɗaure babanki. Baiwar Allah ta tsorata za a ɗaure ta, a ɗaure babanta. Kuma mai kuɗi ne zai iya yi, ƙasa ce irin ta Najeriya da ba adalci. A je a haɗa ta da ita da ubanta a kurkuku akan mutuwar aure. Mace ta yi kuka ta zubar da hawaye. Wallahi tallahi akwai matar da ta zo ta ce mun a waya baya bari ne magana da su. Ya ja kunne wa matansa, in wance ta kuka kuskura ta kira waya ta yi magana da 'ya'yanta sai na ci mutuncin ki ke ma. Wannan yana gaya wa matarsa ta gida kenan, ita kuma tana murna, ke ma in ya sake ki irin wannan halin zai miki, da ke baki da wayo. Wani ya saka 'ya'yansa a makaranta ya hana uwar ta gani. Kin san me ke faruwa malama?
Saboda uwa tana son 'ya'ya, wallahi malama haka take shiryawa ta nemi makarantar firamaren da aka kai 'ya'yan nata. To yaƙi ba wani alƙalin da zai sa shi ya ba da 'ya'yan nan, ya ma gansu, ta gansu, su je su mata hutu sati ɗaya sati biyu, ba zai bari ba ta gansu na minti ɗaya ma yaƙi. Kai wasu mazajen akwai ƙeta. Sai ta buga, sai ta tafi makarantar firamare da 'ya'yanta suke, sai ta je ta zauna tana tagumi tana jiran a fito break. Sai ta nemi izinin principal ɗin makarantar, sai ta zauna a gefe da ɗan alawarta da biskit ɗinta da ɗan awaranta da ɗan madararta da ɗan abin kwaɗayin yara. Sai ta jira sai yaran sun fito break suna guje-guje, sai ta sa a kira su, sai ta zo ta gan, sai ta fashe da kuka. A makaranta take iya haɗuwa da su ta gansu, ta kawo musu ɗan abin arziki, ɗan abin kwaɗayin yara, a iya nan take iya ganin su. Wallahi da mijin ya ji labari, cire yaran yayi a makaranta. Irin wannan bayi da kyau. Wannan mace ta yi naƙudan yaro, ta yi naƙudan ɗiyarta, ta ba wa yaro nono. Kai kana da nonon da za ka ba wa yaron ne? Wai ka ce wai uwa ba za ta ga wannan a ɗanta ba? Kuma alƙalai ku ta zalunci, kuna goyon bayan irin wannan rashin kirkin? Ko akuya ne haram ne ka raba ta da yarta. Ko dabba ne, annabi ya gaya mana haramun ne mutum ya raba tinkiya da yarta karama, laifi ne. To yaya za a rinka zuwa a raba uwa da yarta, uwa da ɗanta? Sai dai in ita ta jefar ta ce ba ta so. Ka kafa mata duk dokar da za ka kafa, ka kafa duk ka'idar da za ka kafa. Wani kuma ya ƙwace miki 'ya'yan, ya je ya auro wata mata ba ta kula da su, ta yi musu azaba, ke kuma ya hana ki riƙe. Babanki ya ce zai riƙe, yayanki ya ce zai riƙe, kuna da yadda za ku yi, ya riƙe 'ya'yan ya hana, kuma 'ya'yan an mai da su almajirai suna cikin azaba. Wannan ɗaya ne daga cikin illolin kashe aure. Mace ta kashe aurenta, baƙin ciki ya ishe ta. In aka baki labarin wulakancin da ake wa 'ya'yanki a gidan ubansu, ba za ki bacci ba. Ku duba yadda kuke son 'ya'ya, Allah ya jarrabe ku da son 'ya'ya. Wata fita ta yi malam, duk 'yan mata ta bari, 'yan 14, 15, 16, 17, duk sun taso 'yan mata, amma ba uwa. Kiga wata ran ta fito furtuk ba kyan gani, saurayi ya zo nema, ba ta da abin shawara. Ya duk kam sai dai ta kori saurayin ma. An hana ta kuma ta je ta gaida ubanta. Fatawoyin da ake mana akan irin wannan abun, wallahi abun an faɗa sai ga hankali bai zai ɗauka ba. Yarinya ta ce babanta ya saki uwarta, ita kuma budurwa ne, kuma ubanta ya kira ta ya ce in ya ji labarin ta je ta gaida uwarta sai ya tsine mata. Ta ce in je, malam ce ki tafiya ki je, in ya tsine miki ma a banza, bai da haƙƙi, bai da iko, yana matsayin uba ya hana ki ki je ki gaida uwarki, ai uwarki ta fi ki ta fi shi haƙƙi a kanki. Wannan umarnin nasa na zalunci ne. Na ce me dalili? Ta ce haka kawai, wai dan suna gaba da uwata sun rabu. Gaisuwa kurin ki je ki gaishe ta. Nace lallaba ki je ki gaishe ta, ba abin da zai same ki, Allah bai zai miki komai ba. Shine zalunci. Ku ji tsoron Allah. Ka kaddara kai ne yau babanka ya saki mahaifiyarka ya maka irin wannan, in ka girma za ka ji daɗi? Ina fatan wannan saƙo ya shiga kunnen iyayenmu maza, kuma shine abin da nake gaya muku mata kullum, ku rinƙa auren masu addini. In mai addini ne wannan, alal aƙalli in aka tunatar da shi Allah ya ce annabi ya ce, ya ɗan ji tsoro ya gyara. To kuna ta auren marasa addini, kuna auren 'yan duniya wanda ba san Allah ba. Abin duniya shine a gabanku. Ya zo ya taimaki wulaƙanci, ba isa a ja masa aya ba, ba isa a ja masa hadisi ba. Baya ganin girman kowa, baya ganin kowa da gashi.
Ba isa a ce Allah ya ce annabi ya ce ba, to an isa a masa maganan babanki? An isa? Allah sauƙi. Wallahi wannan abun yana ɓata min rai, shi yasa na yi bayanin nan ko dariya ban yi ba. Abun bai yi ba. Wani abun in mace ta gaya ma za ka kamar ka ɗauki mota ka je ka nemo mijin, ka tsoratar da shi Allah. Allah ba ku haƙuri. Yasa kullum mace in da ki kashe aurenki ki tsaya ki tunani, ki tuna wulaƙancin da zai biyo baya, ki auna da wulaƙancin zaman mijin a yanzu kuna tare da kuma wulaƙancin da zai biyo baya bayan kin bar gidan, wanne ne za ki iya jure masa? Aunawa ake, gwadawa ake yi. Akwai matsaloli da yawa. Duk wata mace da kike ga matar aure ce tana zaman aure, wallahi haƙuri take yi. Kowace ce. To ke me yasa ba za ki haƙuri ba? Sai dai in abin da ya fi ƙarfi, abin da ya zama wulaƙanci, abin da ya zama tozarci, abin da ya zama la mahala, ba yadda za a yi, to wannan kan a iya kashe aure don shi. Kuma ki gane, kashe aure na mai ‘ya'ya a gidan miji da bambanci fa tsakanin kashe auren wacce daman ba ta da ɗa ko ɗaya, ba ki da shi, ba ki da ɗa da shi, wannan daman za ki haɗa tsuntsumo karanki ne ki fita, ba ki da wani damuwa. Amma kin tara ‘ya'ya, to yaya? Ko jiya wata tana kira na tana kuka, ta ce ‘ya'yansu 8, ta ce malam zaman bai zai yiwu ba. Na ce in da ta fara zayyano min rashin kirkin da mai gidan yake mata, ni ina jin ban ma gama magana ba, wayan ne ta ɗauke ni koya ne ne. Wata fatawar in aka maka mata wallahi sai sun saka hawaye. Ta ce ni yanzu malam in ci gaba da zama, ga wulakanci, ga tozarta, ga ba biyan buƙata. Ta ce malam in kashe auren nan in fita, ba zai bani 'ya'yan nan ba, kuma in na bar masa su, ko uwarsa da ta haife shi bata isa ta riƙe min 'ya'ya ba, 'ya'yana za su wulaƙanta. Na ce to ki sani ke 'ya'yan nan naki fa su ne mutuncinki. Baiwar Allah, ‘ya'yanki na gidan aurenki na gidan mijinki su ne darajarki, su ne rufin asirinki. Yau kina da wata matar da kike da garantin za ta miki tarbiyyar ‘ya'yanki? Ɗa 8, ɗa 7, ɗa 5, ɗa 6. Kina tsammanin akwai wata kishiya da za a auro ta ta kula miki da 'ya'yanki, musamman 'yan mata? Wata fa uwarta ma da ta haife ta wallahi ta san ba za ta iya riƙe mata 'ya'yanta ba. Mahaifiyarki yau da za a ba da 'ya'yanki mahaifiyarki, za ki ce a'a, a ban kayana, mama na ba za ta iya kulawa da su ba. To ballantana wata bazawara da zai je ya auro a titi, ita ma da nata 'ya'yan ta baro, sai ta zo ta yi wa naki 'ya'yan bauta. Ballantana budurwar wannan zamani mai kallon aljihun miji kurin, daman tun kafin ta zo an mata wa'azi irin nasu na banza, an hure mata kunne, saura ki je ki ƙarishi wahala akan 'ya'yan wata, ki je ya bautar da ke akan 'ya'yan wata, kar ki yadda, ki kula da mijinki, ba ruwanki da 'ya'yan wata. Wannan fa tsohuwarta uwarta mai fitina mai makakkiyar murya ita take gaya mata wannan, wai an aurar da yarinya, wai ta an aure ta akan 'ya'ya, wai kar ta je ta bauta akan 'ya'yan wata. Wallahi sai sun mai da ke tsohuwa, shekara ɗaya za ki tsufa.
Haba hajiya dattijuwa, kin kyauta wannan maganar da kika yi? Yaya zan aure ki ba za ki wa yayana hidima ba? Ku daina yaudarar kanku. Allah gyara halinmu. Wannan hadisin yana nuna mana cewa ya halatta mace ta yi sadaka da dukiyarta ba tare da izinin mijinta ba. Dalili shine waɗannan mata da suka yi ta ba da ɗan kunnensu da zobensu wa annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da annabi ya kwadaita da su alal sadaka ce. Akwai wani hadisi na Imam Bukhari da Muslim daga Jabir dan Abdullahi, manzo Allah ya tashi a ranar sallah karama yayin sallah, ya fara yin sallah sannan ya kama huɗuba. Bayan ya gama huɗuba wa maza ya tafi wajen mata, fa zakkara hunna, yi musu wa'azi, wa huwa yatawakkau ala yadi Bilal. Annabi yana dogaro, Allahu akbar, yana dogare da hannun Bilal. Annabi yana musu wa'azi, yana mata ku ba da sadaka, mata ku ba da sadaka, na ga da yawa daga cikin ku Allah ya nuna min da yawa daga cikin ku yan wuta ne. Sai cire ɗan kunne suke, sai cire zobe suke, suna ta yi, suna ta jefawa a rigar Bilal. Mai riwaya ya ce qultu li Ata zakatu yawmil fitr, wannan zakar fidda kai ne suke bayarwa? Zakar fidda kai ne? Kala la, ya ce a'a, ba fa zakar fidda kai ake nufi ba, ba sadakar mudun nabi da ake bayarwa ba shi ba ne ba, walakin sadaqatan yatasaddaqna hina idhin, ko sadaqatun ne suke bayarwa a wannan lokaci kawai. Ta cire zobenta, ta cire ɗan kunnenta. Matan sahabbai ba kuɗi amma akwai imani. Ke ku kina nan kina ta tara su amma ba kya ba wa Allah sadaka. Mai riwaya yake cewa a tara hakkan alal imami zalika wa yuzakkiruhunna, kana ganin hakki ne akan liman na sallar idi ya rinka faɗakar da mata muhimmancin sadaka a ranar idi? Qala ƙwarai, innahu la haqqun alaihim, ai ku hakki ne akan limamai idan an je idi su rinka yi wa mata wa'azi kuma su rinka faɗakar da su. Yace wa malahum la yaf'alunahu, sai ce amma me yasa yanzu wannan zamanin mutane ba sa yi? Ke ma na san sau nawa kina zuwa idi, in an ci sa'a kin je, limamin ku bai taba ma yin wa'azi a cikin idin ya saka mata a ciki ba. Sai ku ga limamin sallar idi ya gama huɗubar idi bai sa maganar mata a ciki ba. Kuskure ne. Tunda shi manzo Allah idan yayi huɗubar wa maza sai ya je wurin mata. To ko da mu yanzu ba a zuwa wajen matan akan mumbarin, dole ai namiji ai liman ya yi ƙoƙari ya shigo da wasu abubuwa da suka shafi iyaye mata ya faɗakar da su. Wannan ita ce sunnar huɗubar sallar idi, wanda limamai da yawa sun jahilci haka ko kuma sun bar wannan abu. Ga wani hadisin na Bukhari da Muslim, hadisin na Maimuna bintul Harith, Allah ya yarda da ita. Wata rana Maimuna mata annabi ce ta ba da labari wa annabi, gaya masa take cewa ai na yanta baiwa ta wanci, amma walam tasta'dhinin nabiyya, bata nemi izinin annabi ba lokacin da za ta yanta baiwar, saboda ta san hakkinta ne, ko bata nemi izinin mijinta ba za ta iya tasarrufi da dukiyarta. Yayin da ranar girkinta ya dawo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo gidanta, tunda annabi yana bin mata saboda girkin da suke. Wannan shine dalilin sunnantuwar namiji idan yana da mata sama da ɗaya, yau ya je kwana a gidan can, yau ya je kwana a gidan can. Mata, kuna ji na? Iyayena mata, girki hakkinku ne, kar ku yi wasa da shi. Ta wata mata ta ce duk wani abu za ka iya min na yi haƙuri a kai, amma ban da rabon kwana na.
Za ka ga tashin hankali na akan taɓa min kwana na na girki. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yana rabon kwana ya bi mace gidanta ko ɗakinta ranar girkinta ya je kwana. Dan Allah abinda maza suke yi yau na zalunci, mutum ya ɗauke girkin wance ya kai wa wance daidai ne? Yanzu maza ba za ku ji tsoron Allah ba, ku rinka ɗauke girkin matanku kuna kai wa wasu da kuka fi so? Da wani shakiyanci yanzu da maza suka zo da shi marasa kirki, Allah shiryar da su. Wai mutum ne yana da mata uwar gida, tana da 'ya'ya, yana da amarya ya auro ta, ana rabon kwana biyu. Kawai uwar gida wai sai ya ce wai ita kwana 5 zai rinka mata, wannan a mata kwana 2, wancan a mata kwana 5. Idan ya mata biyunta to sai ya zo ya yi 3 ƙari duk a gidan uwar gida. Aka yi magana sai ya ce na 'ya'yansa ne. Tun Allah ku ji wani abu. Ma'ana wai kwanan da yake yi guda 3 da ya ƙara 'ya'yansa yake yi wa kwana. Wai yana kwana ne don ya ga 'ya'yansa. Ke ai ban haihu da ke ba, ke da ba mu da 'ya'ya, ya zan zo in zo in mata kwana 2 in miki kwana 2, ai ban yi adalci ba, zan miki 2 zan mata 5. Wannan shakiyancin fa yanzu wasu haka suke yi. Ke kuma uwar gida mara tsoron Allah da ke aka haɗa baki a cuci baiwar Allah. A shari'a babu wani kwanan ɗa. Ba laifi kana ɗakin wance ka je ka gaida 'ya'yanka, amma wai sai je kwana wa 'ya'ya. Haka wani kes da aka kawo, matar fa bata nan, abinda maza suke yanzu, matar bata nan saboda tsabar bala'in tsoronta da yake yi, wai ta yi tafiya, ta ce ko ta yi tafiya sai an zo an mata kwananta. A'a, min kan mi an dai ɗuɗɗun kam. Wai kun gane maganan kuwa? Ta yi tafiya ta je Kaduna, suna rabon kwana biyu da ita da abokiyarta. Wai in yayi kwana 2 wa ɗakin abokiyarta, saboda tsabar muguntan wannan matan wannan zamani, sai ta kafa wa mijin doka cewa ko bana nan ka zo ka kwana mini a gidana. Haka yake tattarawa daga shi sai babbar rigarsa ya tafi, ba abinci ba shayi ba komai, ya je kwanta ya ta birgima a gado shi shi kadai, ba matar gida tana Kaduna. Ita kuma waccar da ta yi magana, ba na miki kwana biyunki ba. Wannan wani sabon yayi ne azzaluman mata da suka fi ƙarfin mazajensu suke ƙullowa da shi, sun haɗu da mazaje jahilai. Don haka duk lokacin da mace mijinta ya yi tafiya, ai zai dawo ɗakin wacce ba a yi tafiyan ba kenan da ita, ko kuma wacce ba ta yi tafiyan ba. A nan zai ci gaba da kwana. Tana dawowa kuma ya koma ɗakin waccan. To ya zai je kwana ba kuwa? Wata kuma ‘ya'ya ta tara masa, ki duba dabara, sai ta tara ‘ya'yanta, ta ƙi ta kira ƙanwata ta rinka kwana da su ko yadda ko wani, sai ta ce ubanku zai zo ya kwana da ku. Kai jama'a, wannan fatawar ma akwai wahala ai. In an yi magana sai ya ce gadin ‘ya'yansa yake yi. Sai na ce to, wannan ni aka yi wa tambayar. Sai na ce to, kwana biyunki, ranan kwana biyunki girkinki, an yana baro su ya tafi ya je kwana a ɗakinki, uwar bata nan, yaya suke kwana? Ta ce su kadai suke kwana. Wannan duk wasu abubuwa ne da suna buƙatar wani karatu na musamman. Na bujiro da su ne a hanya, shi ma dai a samu a kula don Allah. Maza ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokar Allah, ku nemi ilimi, ku tambayi malamai akan abin da ba ku da ilimi. Kada namiji ya je ta jahilci a gidansa ta yanda in ya mutu zai zo ya shiga wuta Saboda zaluntar matarsa da yake. Nana Maimuna, sai ga annabi ya dawo ranar kwananta, ya zo mata. Kai, mata annabi sun yi haƙuri. Mata tara a lokaci guda ana rabon kwana. Wannan in ya tafi yau sai kwana nawa ma zai dawo. Yanzu idan kwana bibbi yake annabi yana da mata tara, ai in ya tafi kuku tara ne, sai ya yi biyu sau takwas, kwana nawa? 16. Haka suka yi ta haƙuri. Idan kwana daidai yake kuma, kin ga sai ya yi kwana 8 ya dawo, cikakken sati kenan har da gare. Sun yi haƙuri. Wannan yake nuna cewa macen da take da jaraba ta ɗora wa kanta fitina, to ta yi haƙuri, ta lallaɓi zuciyarta, ta koya wa kanta haƙuri da rayuwa ko da ba miji. Saboda zai iya yiwuwa mijinki ya tafiya bayana, zai iya yiwuwa ki faɗa gidan kishiyoyi, ke ce ta huɗu. Idan suna rabon kwana kwana bibbiyu bibbiyu, ki tabbatar in mai gidanki ya bar ɗakin ki ba zai dawo ba sai bayan kwana 6. To ki koya wa kanki haƙuri. Mata masu fitinar kansu, ku daina yi, saboda in mutum ya jefa kansa cikin fitinar jaraba, to sai ya je zina ma wani lokacin. Kuma ba wani abu ba ne, haƙuri yana maganin komai. Ka cire abin a ranka ma kawai. Wata ce in mijina ya fita kawai ni ji nake ma kamar ni kaɗai ne ba kowa, in ta harkokina, in ta hidimata. To amma a damu miji da kiraye-kirayen waya, bini bini, ka dawo gida, to ina ruwanki da shi ke da ba ranar girkin ki ba. Wata mata ta ce ni fa abin da kishiyata take mun ba zan yadda ba, zan je in ci mutuncinta. Me ya faru? Wai sai mai gidana ya zo gida a girki na, wai sai in ji tana kiransa, wai tana tambayansa, ta baka abinci ko ka ci? A wannan ai shakiyanci ne, ina ruwanki to? Yanzu wannan ba tsokala ba ne? Ko a ce ka samu ka yi wanka kuwa? Ki ji renin hankali. Ko kuma a ce ka samu ka sha maganinka? Ma'ana wai ita mai damuwa da miji ne, wai akwai maganin da yake sha, wai tunda yana ɗakin wancan wai ba mai kula bace da shi, wai sai ta buga wai na bugo ne in tunatar da kai wai maganinka baka sha maganinka ba. Ina ruwanki? Ba ku da kirki ba. In mace ta samu gindin zama wani lokacin wuce gona da iri ne da ita. In baka koshi ba ka biyo ta nan in dafa maka in ɗora maka. A'a. Na ce karki yadda. To kin ga wannan ma ɗaya ne ko? Akwai wanda idan ya fito zai taho sai ta haɗo shi da girki, ta yi mai girki a food plus wai ya tafi da shi. Yanzu wannan daidai ne? Mijinki yana da wata mata zai tafi wani, ki haɗa shi da wani abincinki, wana abincinki zai ci ba na waccar ba, ke ke ce mai abinci, ke kika iya abinci, ita kuma bata iya ba. Wallahi faɗa kika tono. In ta zo ta zabge ki da mari, kar ki kawo min tambaya wallahi da fatawa. Ku daina shiga sharo ba shanu. In mijinki ya tafi baya ɗakin ki, ilan salaman salama, to Allah kiyaye, Allah kai ka lafiya. In yana so a kira shi a waya to a kira shi, amma fa in matarsa ba ta so ki daina kiransa. Shi ya ɗauki waya ya kira ki, ki ce a'a baban ummi, in kana son magana da ni kira ni, amma ni ba zan zo in kira ka matarka ta fitine ni ba. Ba wai haram ba ne ki kira shi yana ɗakin wata, ba haram ba ne. To amma ana neman zaman lafiya da gudun fitina. Wani kuma mara adalci mai gidan sai ya zo ya kwanta miki a gado, sai ya ɗaga waya, wai ranar girkin ki, amma yana bidiyo kwal da ɗaya matarsa. Ki karɓe wayar, karɓe ta in ba kin ga kin isa, amma in kuma baki isa ba ki zo ki fashe da kuka ki, in ya ɗan tashi ki Allah ya isa bai ji ba. To ya cuce ki. Allah ya sauke. Wannan dakata a nan saboda ƙurewar lokaci.
Akwai matsaloli da yawa. Muna fatan Allah ba mu ikon gyarawa. Allah ya shirya. Kar a masa Allah ya sa, ai masa wa'azi. Yawwa ko? Na gyara ko? Yawwa. In kuma kin ga ba za ki iya shanyewa ba, ki buga Allah ya san ki. Allah zai bi ki kaduki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.